Mun shirya hala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 7 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 25 ga watan 1 shekara ta 2026. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 1060 cikin jerin karatuka da muke gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa ta salafiya. Da fatan Allah idan malam, Allah gafarta masa, Allah ka shige mana gaba, ka samu kare lafiya. Muna cikin Kitabul Magazi, babun da ke bayani na Uhud. Malam yana bi yana kwararo mana waqi'at, abubuwa suka faru a yaƙin Uhud, har ya zo yana mana bayanin kuma waɗanda sunansu ya bayyana a cikin littafi wanda sun halarci yaƙin Uhud din, kamar da aka yi a na Badar. Bayan ya ba da labarin kuma ya kawo waɗanda suka halatta, to haka kuma yake bi yana kawo wannan ma ya halatta, wannan ma ya halatta. Jiya mun kwana hadisin Musa bin Ismail, lokaci ya ƙure mana ko za mu ta inda ke cewa qala haddathana Musa bin Ismaila an Mu'tamir an abihi qala za'ama Abu Uthman annahu lam yabqa ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fi ba'd tilka al-ayyam allati yuqatilu fiha ghayru Talha wa Sa'd an hadithihima. Wannan hadisi mallan ya malaka rage ba su ɗin nan. Wannan hadisi mallan ya samu shi daga Musa bin Isma'ila, daga Mu'tamir ibn Suleiman an abihi qala za'ama Abu Uthmana annahu lam yabqa ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallama fi ba'd tilka al-ayyam, cewa ba wanda yi saura tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wasu daga cikin waɗannan ranaku. In an ce ayyam, suna nufin yaƙe-yaƙe, ina fatan fahimta. Shine fi ba'd tilkal ayyam, a wasu daga cikin yaƙe-yaƙen manzon Allah, to ba wanda suka saura tare da manzon Allah a fagen daga. Amma wannan ana nufin yaƙin Uhud ne, kun fahimta? Ma'ana a yaƙin Uhud, lokacin da musulmi suka faɗa cikin hazima da faɗuwar yaƙi, to waɗanda suka zauna tare da manzon Allah to ba su wuce kaman wannan Allah ci qatil fiya gayar Talha, in ban da Talha, sai ce wa Sa'ad da Sa'ad bin Waqqas su ne suka saura tare da manzon Allah. An hadithihima, wato wannan magana da yake faɗa Abu Usman, to an ba shi hadisi ne. Waye ba shi? Su ne Talha ɗin da Sa'ad ɗin. Shine ma'ana an hadithihima, domin Abu Usman tabi'i ne, kaga bai ga yaƙin Uhud ba. To ta ina ya ba da wannan labari? Da aka tambaye shi ne sai ya ce to su ne Talha da Usman suka bani hadisi. Don haka hadisi ne mausuli ba mursali ba. Jama'a fahimci abin. Malam ce qala haddathana Abdullah bin Abi al-Aswadi قال حدثنا حاتم ابن إسماعيل عن محمد بن يوسف قال سمعت السائب ابن يزيد قال صحبت عبد الرحمن بن عوف وطلحة بن عبيد الله والمقداد وسعد رضي الله عنهم، فما سمعت أحدا منهم يحدث عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلا أني سمعت طلحة يحدث عن يوم أحد. Wannan hadisi ma la sabu daga Abdullahi dan Abil Aswadi, daga Hatim dan Isma'il, daga Muhammad dan Yusuf, ya ce ya ji Sa'ib ibn Yazid da kale ya ce sahibtu Abdurrahman ibn Auf, na yi tafiya da Abdurrahman dan Auf, wa Talha ibn Ubaidillah, da Talha dan Ubaidillah, wal Miqdad, da Miqdad, wa Sa'adan, da Sa'ad ibn Waqas radiyallahu anhum, Allah kara masa yadda. Fama sami'tu ahadan minhu yuhaddithu an annabi sallallahu alaihi wasallam, ban ji wani cikin su yana kawo hadisi daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, illa anni sami'tu Talha, sai dai na ji Talha yuhaddithu an yawmi Uhud, yana ba da labari game da abubuwan su da faru a ranar yaƙin Uhud. Ina fatan fahimta. Wannan rashin hadisi da ba sa kawo daga manzon Allah ba dan ba su bashi, ba dan ba su da shi ba ne, saboda dai war'u ne ko kuma taharrus, kiyayewa, saboda kar su faɗi ko ba su haka ci abu ba daidai ba su faɗa cikin narkon azaba da annabi ya ce man kadhaba mut'an amini alai muta'ammidan. Ina fatan fahimta. Wannan ko kusa ba zai taɓa suka ga wanda suka haddace suka faɗa ba, kamar Abu Huraira da Anas da Aisha da Abu Sa'id da Abdullahi dan Amr da sauransu. Ina fatan fahimta. Wata kada ba suka ba ne a gare su. Wallahu musta'an. Mala ce qala haddathani Abdullahi. Yanzu kaga Talha qarar a nan ya fito ya bayyana cewa mene yana ga cin waɗanda suka halarci yaƙin Badar ko a yaƙin Uhudu. Hadisi ne gabata shi ma bayyana nassin cewa Talha ya halarci yaƙin Uhudu. Za mu zo mu ji wata bajimta dai a nan gaba. Mala ce qala haddathani Abdullah bin Abi Shayba qala haddathana Waki'un an Isma'il an Qais qala ra'aytu yad Talha shalla wa qabiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud. Wannan hadisi ya samu daga Abdullahi ibn Abi Shayba ko? Yawa, ya samu daga Abdullahi ibn Abi Shayba daga Waki'u daga Isma'il Qais ya ce ra'aitu yada Talha, na ga hannun Talha dan Ubaidillah dai shalla a shanye, wa qabiha annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa hannun ya shanye shine ya kara manzon Allah da hannun ne a ranar yaƙin Uhud. Mun kanta a wancan hadisi Musa bin Isma'il cewa a filin daga an tarwatse an gudu, amma Ɗalha ya daga cikin suwa, ya ga cikin wanda suka tsaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Da shi da wane? Sa'ad ibn Abi Waqqas. Mun kanta jiya, hatta kai ga Sa'ad in wani zai zo wuce in da kanshi manzon Allah ya ɗaya mene kibau ɗin shi ce gashi nan Ɗalha kai ta harbawa, abin nan Sa'ad kai ta harbawa. An ce muku ya ga wata taje ta dawo ya aji kayan shi, ko ba haka ba? Yana ga cin wanda suka kware, aka yi sa'a su bin duka ƙwararru ne wajen harbi, da Ɗalha da Sa'ad ibn Waqqas suna wajen manzon Allah din. In manzon Allah ga wani zai wuce a guje da kibo da to sai ya ce aje ba jarmai malam Ɗalha kai ka tafi. Haka aka to yana tarba, shine annabi haikai yana cewa irmi Sa'ad ka je ka harba, na baka fansan uwata da ubana. To shi kuma jarmai Ɗalha ana nan ana fafata, sai wani kafiri ya taɗaɗo zai ɗaga takobi zai kai manzon Allah. Ina fatan fahimta. To abin da zai iya karo shi ne ba da hannun shi a sari. Ina fatan fahimta. Haula rijalun ma'a haula rasuli kenan. Shine miƙa hannun aka datsa dan yatsan babba ya ko wannan ko wannan dan yatsan wani ya cire ma gaba ɗaya. Hannun ya collapse ya shanye kuma jijiyoyi sun tsinke. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan su ne sahabban manzon Allah, su ne ake cewa ba sa son annabi wai. Ina fatan fahimta. Wata magana ma banda ana faɗar ta ma abun ban haushi ne faɗin ta ma wallahi. Ko a zuci ka tuno malam.
Haka suka yi wannan abin. Zaka zo ka ji abin da Abubakar zai faɗa game da shi Talha ɗin. Haka ya miƙa wannan hannun nasa, aka datsa hannun suka zube. In ya suka matsayi hannun shine ra'aitu Talhata yad Talha shalla, ya ga hannun Talha a shanye. Wa qabi hannabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da hannun ya kare manzon Allah. Wa qayaqi wai qayatan ko ya kare manzon Allah da wannan hannun nasa. Malai ce qala haddathana Abu Ma'mar qala haddathana Abdul Warith qala haddathana Abdul Aziz an Anas radiyallahu anhum qala anhu qala lamma kana yawm Uhud inhazama an-nasu عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأبو طلحة بين يدي النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم مجوب عليه بجحفة له. وكان أبو طلحة رجلا راميا شديد النزع، كسر يومئذ قوسين أو ثلاثة. وكان الرجل يمر معه بجعبة من النبل فيقول: انصرها لأبي طلحة. قال: ويشرف النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ينظر إلى القوم فيقول أبو طلحة: بأبي أنت وأمي، لا تشرف، يصيبك سهم من سحاب القوم، نحري دون نحرك. ولقد رأيت عائشة بنت أبي بكر وأم سليم وإنهما لمشمرتان، أرى خدم سوقهما تنقضان القرب على متونهما تفرغان في أفواه القوم، ثم ترجعان فتملآن، ثم تجيئان فتفرغان في أفواه القوم. ولقد وقع السيف من يدي أبي طلحة إما مرتين وإما ثلاثة. To wannan hadisi kamar ga jama'a yake cewa haddathana Abu Ma'mar, Abu Ma'mar ya ba su hadisi, qala haddathana Abdul Waris, Abdul Waris ya ba shi hadisin, qala haddathana Abdul Aziz, Abdul Aziz ba da hadisin an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah kara masa yadda, kala ya ce lamma kana yawm Uhud, lokacin da ranar Uhud ta zo, in hazama nasu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, mutane sai suka watse daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sakamakon hazima, wato karyar yaƙi ta same su. Wa Abu Talha, shi kuma Abu Talha bayna yadayin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ko fi shi hadari kenan, domin duk target ɗin da ake a shine an ga bayan manzon Allah, shi kuma gashi nan a gaba. Mujawwibun alaihi bi jahafatin lahu, yana kare manzon Allah da wata garkuwa tashi. Ina fatan fahimta, shi ne mujawwibin alaihi bi jahafatin lahu. Wa kana Abu Talha rajulan ramiyan, shi Abu Talha ɗin ya kasance mutum ne ƙwararren wanda ya ƙware da harbi, shadidan naz'i, wato yana da ƙarfi wajen harbi ɗin. Ina fatan fahimta. Aka ce kasara yawma idin qausaini aw thalatha, a wannan ranar saboda harbi sai da karya a baka guda biyu ko guda uku, saboda harbi ya kama cin ya harba har sai da wannan ta balle bal aka nemo wata bal sai aka nemo, sai da karya guda uku a wannan ranar shi Abu Talha. Kun fahimta? Wa kana rajulu yamuru ma'ahu bi ja'batin minan nabli, ya kasance aka sa mutum ya zo zai wuce manzon Allah ma'ahu bi ja'batin minan nabli, tare da kwari na kibau a tare da shi. Shi wannan ya kasa zai karta a guje ne, ko kuma ya zo wucewa zai wurin abin ga kibau din, sai annabi kai a waste din ammunition, ko ba haka ba? Sai annabi sai ce mene? Unsur hali Abi Talha, zube Abu Talha kibon naka. Ina fatan fahimta. Kai sai dai ka ita kobi ko mashi, amma ga inda aka harba ba a mistake. Ina fatan kuma wancan abin. Sai ya ce kala ana wannan tagartagar din, ana wannan tarka-tarka din ne fa. Sai yake cewa wa yushrifun nabi sallallahu alaihi wasallama yanzur ila qaumi, sai manzo Allah ya ɗauko ishraf, ya leko haka, ya dago kansa waje, ma'ana kamar yana ya hau wani tudu kenan, ko ya bayyana a wajen tudu. Mene yanzur ila qaumi? Yana duba ya ga halin da mutane suke ciki a wajen yaƙi din, tunda shine kwamanda mai tsari yaƙi gaba ɗaya. To amma fa yaƙi ya riga ya karye wa musulmi. Ina fatan fahimta. Fa yaqulu Abu Talha, sai Abu Talha yana cewa Bi abi anta ummi, ya manzo Allah, na baka fansa uwata da ubana. La tushrif, ka daina leƙowa, yusibuka samun min sahamil qaumi, dan kada kibiya daga cikin kibau na kafare ya same ka. Yace nahari duna naharika, na baka fansata, matuƙa ina da rai to zan ba da kariya gare ka. Shine ma'anar wannan kalma ɗin. Haka Ibn Hajar fassara ta cewa kalma ce da ake faɗa ta nuna sadaukar da kai akan wani, ma'ana na sadaukar da kai na a gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka saka masa da alkhairi. Wala qad ra'aytu Aisha binta Abi Bakr, ya ce to a wannan rana fa yaki yaki, ya ce na gana na sha Allah ƙara mata da idan Abubakar wa Ummu Sulaimin, wa Ummu Sulaimin, na ga kuma Ummu Sulaim mahaifiyar Anas kenan ko, wa innahuma lamishammiratani, na gansu sun ɗaure jikinsu, ma'ana tashmir shine mutum ya shirya ka ɗaure inda ake tsoron ko zai fita haka, ma'ana sun sa kaman igiya sun ɗaɗɗaure ƙafafuwansu da hijabi an kintsa dai haka yadda su samu damar kai komo. Shi da mushammir sun shirya abin a ran khadama suqihima, har kayan adon ƙwaurinsu na ina gani. Ma'ana suq ai shine kashin wannan abin nan ko ƙwauri ko yawa, to can ƙasa ba mata sukan sa kayan ado ba, shine khadam ɗin, jami na khadama, wato kayan ado na ƙaurinsu na gan shi a wannan rana ɗin. Abinda mun karanta a baya aka ce wata lokaci menene ko ba haramci bai zo ba, ko kuma yanayi na yaƙi dama ina ma kake ma magana wani abu, ina fata fahimta. Ainihin yaƙi Allah ka raba mu da shi kawai. To ara khadama suqi ma ce na ga ina ganin ma wato kayan ado mundaye na ƙaurinsu, tanqurani alqiraba, suna zuwa suna ɗauko tuluna, shine tanquzani kar asalin naqazu shine tsallaka ka zabar kai abu haka, amma abin da ake nufi shine yanqulani hamilani alqiraba, su ne tuluna, jimna qirba, ala mutunihima a bayan su, tufriganihi fi afwahil qawm, suna zuwa suna zubawa a bakin marasa lafiya don aka jima cikin musulmai. Ina fatan fahimta, suna zuwa suna kawo abin nan ruwa su ba musulmai, sai su je ɗebo ruwa a cikin rijiya su ɗebo su kawo haka, suna kawo suna komowa. Summa tarji'ani, sai sake komowa can dai, a fatamla'aniha, sai sake ciko wannan tuluna din. Summa taji'ani, sake zuwa, fatufrigani fi afwahil qaumi, su ringa zuba wani ruwa a bakin marasa lafiya. Walaqad waqa'a as-sayfu min yaday Abi Talha, kuma takobi a wannan ranar ta faɗa ga hannun Abu Talha, imma marrataini wa imma thalatha, ko so biyu ko sau uku. Ina fatan fahimta. Ma'ana ai daga baya Allah ya sauka musu mene? Nu'asan ya gasha ta'ifatan minhum wa ta'ifatun qad ahammatum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya. To a wannan lokaci ne ta kai saboda abin da ya ce shi ma sai gaggaran takobi ta faɗi. Wannan nu'as ya ringa samun muminai wanda ba su rarraha ba. Su ko munafikai fa Allah sai haɗa musu da kunnun kufurci a cikin zukatansu. Allah ya samu dace. Imam Bukhari bayan ya kawo wannan dan ya tabbatar da sunan waɗannan sun shiga, kuma yana so ya faɗa adadin waɗanda suka saura tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a wannan fage. Ina fatan fahimta. A nan sai malai ke cewa waqa fi zalika inda al-hakim fil ikilili, amma a can baya inda ke cewa waqa biha ya kare manzon Allah da wannan hannun nasa. Yace dariqu Musa bin Talha ja juriha yawm audin 39 aw 35 wa sula isba'ahu, cewa shi wannan Abu Talha ba wai wancan datse mai hannu da aka yi kawai ba, a wannan ranar sai da aka yi mai rauni guda 35 ko 39, 35 rauni wuri daban-daban, an mai rauni wata 35 ko da abin nan. Ka duba wannan ƙoƙari malam. Yanzu wannan malam ba ya biya ba? Da mun da yayi malam. A lokacin donar rauni yana ne kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma saboda sun yi fada da Sayyidina Ali dan Abi Talib, ba a kalli wannan hasana tashi na kyakkyawan aikin da suka yi ba, a bisa ijtihadin shi, ina fatan fahimta, ta samu kuma suna zagin sa.
Suna cin mutuncinsa. Alhali ma can ɗin ma da aka kashe shi, ai da ya je suka yi ido da Aliyu, Aliyu ce ka tuna manzo Allah ce zaka yaƙe ni kaza kaza, ce sai juya koma tafi. Ya ma fasa yaƙin tafi ne, wani ɗan bakawar ya bi shi ya kashe shi. Ina fata an fahimci wannan abu. Yace an mai rauni guda 38, tara ko da biyar. Yace wa shullat isbi'ahu, ya ce kuma an wato an naƙasa mai ɗan yatsansa. Sai malai ce as-sababa wallati taliha, shine ɗan yatsa babba, wannan shine as-sababa da wanda ke bin su, wannan yatsun nasa an cire su guda biyu. Walidalisi min tariqi Isa ibn Talha ana ta qalat kana Abubakar idza dhakara yawm Uhud. Abu Dawud Dalisi ya faɗa cewa daga Aisha ta ce Abubakar ya kasance idan idza zakara Uhud, idan ya tuna yaƙin Uhud ko kuma yana ba da bayani game da yaƙin Uhud, kala sai ce kana zalikal yawm kulluhu li Talha, wannan rana gaba ɗaya ta Talha ce. Idan har ana faɗin jarmai da yafi kowa jarumta a wannan ranar da yafi fafata, to shine Talha ɗan Ubaidillah. Qala kuntu awwal man fa'a fara'aytu rajulan yuqatilu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, qultu kun Talha, qultu haythu fatani yakuna rajulun min qawmi wa bayni wa baynahu rajulun yamshi id fa idha huwa Abu Ubaida. Haka ya ce ana yaƙin sai ga wannan ta fafatawa, sai ce na ma dai Dalha ne, sai kuma ga Dalha din ne. To ya taso shi ma sai ga ya karo kuma ke cibar da Abu Ubaida. Fanta hayna ila Rasulillah sallallahu alaihi, muka koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai annabi ce dunakuma sahibakuma, annabi ce ku je ku kula dan uwanku, abokinku, yuridu Dalha, saboda a lokacin an kace kace da shi, an kai shi ƙasa kenan. Annabi ce ku je ku kula da shi. Fa idza huwa qad qata'at quti'at isbi'uhu, sai gashi an yanke yan yatsunsa. Falamma aslahana min sha'anihi, lokacin da muka kintsa da sha'aninsa, sai muka je ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wa fi hadisi Jabir inda Nisa'i qala fa adraka al-mushrikun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qala man lil qaumi. To akwai wani abu da ya faru, mushrikai sun rutsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari zan fito da abin fili, shine wasu suna ganin cewa koko da aka zo yaƙin, da aka samu matsalar yaƙi din, an kasu gida uku ne musulmai. Already dama ba magana wancan tawaga tawa ne, eh wane munafikai suka koma gida, ina fatan fahimta. To da gumurzu gumurzu bayan wayannan rumat sun haifar mana da matsala, afallahu anhum, ko ba haka ba? To da aka zo aka ritsa musulmi, to shine sai zama suka saka gida uku. Wasu suka rintumo suka yi Madina, ina fatan fahimta. Wasu kuma za mu karanta, sai shi ɗan ya ihu don ya ƙara sa rauni a zukatan musulmi, ya ce ya ibadallah qutila Muhammadu, sai an kashe annabi ne kuke yi? To sai ya zama yanzu mutum yana jin ya yarda da labarin, tunda ba tsaya kana bincike a lokacin ba. Ya zama wasu sai suka zauna suna mene? Suna yaƙi dan mene? Dan ba kansu kariya, saboda in ma ka ce mene zai ba ƙyale ka za a yi ba. To wasu kuma su suka ba kansu fita cewa to in ma manzan Allah ya rasu dai, to ai aje a rasu akan abin da ya rasu mana. Wannan su ne nau'in mutane din. To har daga baya da wasu ka fara suka gano manzan Allah na da rai, to kaga da an wawwatsa ne. To shine sai aka fara samun dawowa dawowa. To daga cikin wanda dai suke su tintir da ake wannan ba su kauce ba, akwai Sa'ad ibn Abi Waqas da wane kuma Talha ibn Ubaidillah, su suna nan ana ta fafatawa da su. Shine a watar aka ce daga cikin waɗanda ma ba su gudu ba ɗin akwai shi kanshi Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yarda. To ana haka ne sai kafirai suka yi wuca wajen manzon Allah. To a cikin wajen kuma akwai ansara kusan mutum 12 su ma, waɗanda su ma suna nan wajen cika alƙawarin suka manzon Allah. Da haka a karo na farko wajen masu ba manzon Allah kariya akwai Talha, akwai Sa'ad, akwai kuma ansara guda nawa? Wajen guda 12 su ma. Da haka da kafirai suka tunkaro, annabi ya ce wa zai je kora mana su? Wani ba ansarin ya ɗauki takobi ya je ya fafata ya fafata har aka kashe shi. Ya ce annabi sake cewa zai je, har sai da ansarar gaba ɗaya aka kashe su fa. Sannan Talha ya rungumi takobi ya je tunkare su.
Aka ce a ranar yaƙin da Talha yi, za ana kwatanta shi da mutum 12, yaƙin mutum 12 shi kaɗai. Allah sa kun gane. Kai ko wani irin yaƙi, wani irin, ai dole ya gaji mana hamala. Mutum yaƙin mutum 12 shi kaɗai fa, ya kai sara, ya kai suka, yi wannan, yi wannan. Shine aka mai wannan sare-saren da kaza da kaza da wannan tsinke hannunsa. Allah sa mu dace. To shine annan malam sai yake cewa falamma inda na sai qala fa adrakal mushrikun rasula ma shirkai sun riski manzon Allah, fa qala ce man lil qaumi, wa zai je taramman mutanen can? Fa qala Allah, sai Allah ce ana, ni ne. To a nan sai malamai suka ce abin da yasa Allah ce a nan wajen lokacin da an sa suka sai annabi sai Allah fa yake fita, to za mu ta tura ansar suna kai hari, mu kuma muhajirai fa. To cikin muhajirai shine sai shi tare su a can din. Yace fa zakara qatala alladhina kanu ma'ahum min al-ansar. A cikin hadisin Nasa'i ya faɗi waɗanda aka kashe waɗanda suke tare da su Talha cikin Ansarawa. Wa qala thumma qatal Talha qital ahad ashara. Aka ce Talha yayi yaƙi mutum 12 hatta duribat yaduhu fa qati'at asabihu, har aka sara hannunsa aka cire ɗan yatsunsa kuma. Fa qala, da aka sara ɗan yatsun suka zube, sai ya ce has, ina fatan fahimta, kaman ka ce kash, sai ce has, mu ma ce kash, da ba haka ko. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce law qulta, ce Talha, da a ce sanda aka sare yatsun cewa kai bismillah, ce da sunan Allah, la rafa'atkal mala'ikatu wan nas yanzuruna, da mala'iku za su ɗauke ka su sama da kai, kowa na gani. Mala'ikun su sako ana kallo, su ɗauki mutane, su ɗauke ka su sama da kai, da ka ce bismillah. Shi yasa ko da muna da kalmomi da ake na gargajiya, idan kuma akwai wanda yake na Allah ko da zuwa cikin addini, to mu riƙe shi, yafi mana zama alkhairi. Ina fata an fahimta. Ina kwana gargajiya ce ko, amma assalamu alaikum fa musulunci ne, to sai mu fifita assalamu alaikum din. Allah ya sa mu da sun kale ce summa raddallahu almushrikina, daga bashi ne Allah ya kori mushrikai din bayan wannan fafata din da aka yi. Allah ƙara masa yarda. Jama'a, wannan shida dunkule. Don haka a taƙaice malam, wajen da suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda sun zauna tare da manzon Allah titir, suna nan ba su je ko ina ba. Akwai kuma waɗanda sun hatta kusan Madina, daga can kuma sai damuwa ta dame su, su ma sai suka yi kwana suka dawo, kafin zo kuma yaƙi ma ya tashi. Ina fatan fahimci wannan abun. Akwai kuma waɗanda da can suna ta fama su kare kansu ne, daga baya sai suka san ko manzon Allah na nan, to shi ne sai sun ga dawowa, suna dawowa. Shi yasa aka ji ruwayoyi sun sha bamban, wannan su ce da wani da wani ne a wajen, wannan su ce da wani da wani a wajen, based on yanda aka dawo da kuma gwargwadon da aka kai hari din a wajen kare manzon Allah da kai hari tare su Talha da Sa'ad, wajen da su Abubakar Siddiq Allah da su Abdurrahman dan Auf da su wane duka shi ne Imam Ibn Hajar ya kawo su ko, su Abdurrahman dan Auf, su Talha, su Zubairu, su Abu Ubaida ibn Jarrah, su Abu Dujana, duk suna nan a wajen manzon Allah suna ba da wannan kariya din. Su kuma wancan suke kare kansu da wanda suke fafata don kare addini, suka ji manzon Allah nan, to duk sai akan ga dawowa aka yi ca aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan kuma yana nuna mana cikar hankali na sabon manzon Allah, shine gara mu mu kare shi ya rayu, domin mu karewa mu tamu ce, amma shi kuma karewar shi fa ta kowa da kowa ce, matsala ce. Shi kuma rayuwar shi za ta rayu da kowa har da tamu rayuwar. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah dai ya sa mu dace. Kun ga a wannan ƙasar mun sha faɗan abu irin wannan abun. An mana abubuwa guda nawa a ƙasar nan. An kashe mana Malam Jafar yana sallah, an kashe mana Malam Albani ya dawo karatu. Amma za ga yanzu mutanenmu wannan abin kiyaɗi yana nan tare da su. Ba wani wanda ya zo ya tsaya, wani malami da muke gani ƙwararre ko menene mai kyau, kaga cewa yana samun kulawa daga musulmi a rayuwar, sai dai Allah kawai dai ba shi kariya. To ya kamata a ce la yaldagul mu'minu fil juhur marratayn, a an ɗauki mataki akan wannan abu. Yanzu wannan ban Allah Dr. Gumi ba mu ta da shi akan aƙidinsa, amma ya tsole wa kafiran duniya da na Najeriya ido da kaza kaza, ana treating din shi. Kaga kamata a ce to musulmi sai su ba shi kariya, din zai je zama da yana da cikakken kariya. Dan sanda da yake ba shi kwara ɗari bai isa ba, ku sai ku zama masu gadin sa.
Saboda irin amsoshi da ke ba da irin magana da ke tunkara, ba kuma kowane malami ne zai iya wannan maganin ba a hannun ake cikin yanzu. In za ka magana, wai za qultum fa'adilu, in za ka yi magana kai adalci. Wa kowa ne zai ba da magana, zai yi magana da yake yi, kuma Allah ya hore mai turanci ya faɗa ya rubuta kuma. Ina fatan fahimci wannan abin. Yana ba su amsa ba ta jin tsoro ba, wai ina tare da duk abin da yake faɗa ba ne, amma yadda ya tsole musu ido ɗin nan, su sun san illar da yake masu ne, to da sai a sa ido a kai. Allah ka sa mu dace. To mu ci gaba ko? Wa alaikum salam. Ban ji ba. Eh. Abu Talha. To duk abu ɗaya na faɗe su ko? Eh, wancan Dalha ibn Ubaidillah ne. Wannan Abu Talha gaskiya mutum biyu ne. Ni ma na samu wahami a cikin magana kenan. Ina fata wancan Dalha ibn Ubaidillah, wannan kuma mene? Abu Talha. Wancan muhajiri, wannan kuma fa ba ansari. Barakallahu fikum. Kuma muna farin ciki dan aka ga wani abu da muka mai ba fasara dai ko kuma wani abu muka ɗauki wata hanya, kafin a tashi ka faɗa, kakkare da kanka. Ina fata sai dai kai tambaya da uslubi dai kamata, kamar da Malam Khali ya faɗa. Da haka Abu Talha wannan ba ansari ne, wancan fa ba muhajiri ne. Allah sa mu dace. To malam ce qala haddathani Ubaidullah bin Sa'id قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت لما كان يوم أحد هزم المشركون فصرخ إبليس لعنة الله عليه أي عباد الله أخراكم، فرجعت أولاهم فاجتلدت هي وأخراكم، فبصر حذيفة فإذا هو بأبيه اليمان فقال أي عباد الله أبي أبي. قالت فوالله ما احتجزوا حتى قتلوه. فقال حذيفة يغفر الله لكم. قال عروة فوالله ما زال في حذيفة بقية خير ما لحق بالله. بصرت علمت من البصيرة في الأمر وأبصرت من بصر العين، ويقال بصرت وأبصرت واحد. Malaci hadisi ya samu daga Ubaidullah bin Sa'id, ya ce Abu Usama ba shi hadisi daga Hisham bin Urwa daga babansa daga Aisha, Allah ƙara mata yadda. Qala tace lamma kana yawmu Uhud, ran da ranar yaƙin Uhud ta zo, huzimal mushrikuna, sai aka rusa rundunar mushrikai, yaƙi ya karya mushrikai a karan farko yaƙin Uhud. Kakka rude a ce kafare sun rushe, kuma kaji an ce musulmi sun rushe a mene? Yaƙin Uhud. A karan farko Allah ya ba musulmi nasara kamar da muka faɗa. Walaqad nasarakumullahu, haka ne? Haka ne kuwa? Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu id tahsunahum bi idnihi hatta idza fashiltum. Karan farko da aka fara yaƙin Allah ba musulmi ne nasara, kafirai sun runtuma a guje. An fahimci wani abun ko? To shine huzimal mushrikuna, aka ruguza rundunar mushrikai. Fasaraka iblisu la'natullahi alaihi. Aisha Allah ka ta ce sai Iblis ya buɗe muryarsa, Allah tsire masa, sai ya ce ai ibadallah, ya ku bayin Allah, ukhrakum, ku lura da ƴan bayanku, kar a ci nasarar ku ta ƴan bayanku. Ibrahim ya ce wannan kalma ana faɗa ta ne ana mene? Ma'ana mai da hankali, ana faɗa ga mutum da yake ya kamata ya ɗauki taka tsantsan kada a ci shi yaƙi ta baya. Shi ne ce ukhrakum, ku kula da na bayanku. Faraja'at ulahum, sai na farkon su ma sai suka juyo. Kun fahimta? Yanzu sahabbai sun tasa mene? Sun tasa kafarai suna bin su can, ga sun suna gudu, musulmi suna bin su haka. Wa'incan rumat sun sauko, kaga kal ya gama su ya tunkaro haka. Sai Iblis ya kuwa cewa to ku bayan Allah musulmi ku kalli bayan ku abin da ke faruwa. Kun fahimta? Da suka wayo sai ga abin da ke faruwa. Ukhra, to su wannan na bayan su ne ukhra, wannan da ke gaba suke bin kafai su ne ula. Sai suka juyo kuma suka fuskanci juna. To kisa ya fara tsanani a wannan lokacin. Fajtaladat ko Fajtaladat hiya wa ukhraha, sai rundunar musulmi na farkon da na ƙarshen, ma'ana na farkon da suke kan hari ga kafirai da na ƙarshen da ke ba da suka Khalid ta so su a gaba, sai suka ruɗe suka haɗe waje guda ɗaya, har ta kai ga musulmi suna kashe kansu ba su ma sani ba saboda ruɗani da zafin yaƙi. Kuma wa haifar da wannan, ya taimaka wannan abin ya faru? Shine shedan, kururuwarsa. Da haka har kullun so yake mene? Ya haifar da abin da za ku samu rauni a zukata, ina ya haifar da nasara ga mene? Mutanensa. Kullum abin da ke so kenan, sai kun zama cikin taka tsantsan mai tsanani. Kuna zaune kuna tafiya, sai ringa kawo shawarwari, sai wani wani abu, sai a ɗauki wata hukunci a ce ai kaza da kaza, sai ai ta jan maganar har sai ta fi girman abin da kuke gaba ɗaya, sai ta rusa ku gaba ɗaya. Ina fata kun fahimci wannan abin. Yanzu ka duba abin da yake ya ko da ƙungiyar Izala, abin da ya faru, abubuwan suka faru, za a iya zama a daidaita, a sulhunta su, a magance su. Amma sai aka fara mene? Ai wani yi kaza, ai wani yi kaza, haka haka haka, sai da aka raba ƙungiyar da kururuwar shedan. Kuma wani abu haka ga wuraren daban-daban. Wannan makaranta ta mu ta Malam Albani, Allah ƙara tsare mana ita. Allah ya taimaka Malam Albani, duk da wasu na kallon shi kaman ba wani aiki ba, amma dai zama ya karantar da mu wajen shekara 30 wajen karanta, dan ka ce tun daga 1990 zuwa lokacin da aka kashe, shekara nawa kenan? 23 ko da biyu? 2000 nawa aka kashe shi? 14, ashirin da nawa? Da huɗu. Kusan kullum sai an karatun ba ya bai gobe, ai ka gaba ba. Kuma yana jaddada manufa da abin nan, kuma shi bai ɓoye duk abin da yake so ya faɗa da wani abu, kuma ya nuna a aikace yadda ake rahama da kaza da kaza, ya nuna da ake gudanarwa. Kana da saɓani da shi, kana ciki, ya san yadda yake gudanar al'amura ɗin. Da haka ɗalibai da yawa sun koya a cikin wannan abu. Da haka sai Allah ya tsara makarantar, ba tarka-tarka, ba kururuwar da shedan bai sa ba na ga ya tarwatsa makarantar, ya tarwatsa ɗaliban. Amma har yanzu alhamdulillah, gashi nan tun da ya rasu yau Asabar da daren Lahadi ko washe gari Litinin aka ci gaba da karatu. Lahadi ne kawai ba a karatu ba, amma Litinin an ci gaba da littafin Alfurqan Baina Al Rahmani wa shaɗa, wanda Malam Musa min shi ci gaba da yi. Daga nan kuma har yau karatun ba a tsaya ba. Daga lokacin an kasa ya fi dubu nawa karatukan nan, sai abin da ya haɓaka. Kuma wajen bai tsaya ba, yana ci gaba, ana gine-gine da ake ga sanan a sai wannan wajen, ana ta siye, ana ta ci gaba da abubuwa ɗin. To amma ba fa dan masu shugabanci wajen ba su da saɓani ba ne, ba dan ba munafukai da ke zuwa cewa wani kaza, wani kaza, an yi kaza, an shi kaza, an yi kaza, da akwai su. Ina fatan fahimta. Ba ga wasu munafukan kuma su a jarida suke yi ba, a media, ce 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 kaman suna ta ce kaman jaba, ci ta ce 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 ta ce ce, suna ta faɗa kullum. Mene suke so? Ba a zauna lafiya ba. Dama ai ba tafiyar ma da a ce ta yi wannan abin. To amma Allah ya tsare kuro shaɗan ba ta yi nasara akan yadda suke yake so abin nan ba. Wasu makarantun da Allah ya jarabce su da wannan abin, akwai makarantar da sai da aka shekara ma ba buɗe ta ba a ƙasar nan. Daga malamin ya faɗa ya mutu, ga makarantar nan tabteciya, an gina azuzuwa, an yi menene, ga masallacin nan, karatun gaba ɗaya ya tsaya. Har yau rikici bai bari wajen ya ci gaba ba. Ina fata kuma da yawa ga sanan, amma da ganin mu suke cewa kaza da kaza, suna ganin akwai wata gwaninta. Ka san an ce dan dambe, dan kallo ya fi shi damban, ko ba haka ba? Haka dan ƙwallo ko wanda ke waje ya fi gani, kaga da yayi da ya sa fasa a waje kaza ko to mutane wanda haka suke kallon abu. Amma wallahi Allah ya shi addu'a Malam Albani, wannan wajen gashi Allah ya tsaye shi har zuwa yanzu, har kuma abin da Allah ya ba mu san iyaka abin da Allah zai ba. Ba mu ce ba a kuskure a wajen nan ba, akwai kurakurai, tunda ƴan adam ne, dole su yi wannan kurakuran, kai har ganganci da laifi ma zai iya yiwuwa. Ina fatan fahimta. Amma tsarin Allah shine tsarewa. To amma abin da muke cewa shine, ƴan uwa musulmi, mu saba da haƙuri da juna a cikin rayuwa. Mu saba da haƙuri da juna a cikin rayuwa. Kuna tafiya sai Allah ya ga dama sai ya sa muku wani fitinanne Kuma yana da fa'ida cikin ku, za ku yi da shi? Ina kuna cewa kun kore, sai je wani gan gaban kuma ya zo ƙara gallaba ku. Ko ba haka ba ne ba? Sai a san yadda za a yi maganin shi, a san ya za a yi, me za a yi da shi, me ba za a yi da shi ba, dai a ta tafiya haka na. Eh, kuna na wani, sai wani zai mai sanyi ne. To shi kenan, mun san sanin sarkin sanyi, mun san za mu aje ka mai sanyi. Wani kuma mai zafi ne, wani kaza da kaza. A dai tafin da matuƙar ba wani abu ne zai rusa asalin ba. Ina fatan fahimta. To ku haƙuri, juna ya fi muku. Ƙungiya nawa aka kafa na ci gaban gunduma kaza, ci gaban suwa ne, ƙungiyar kwana nawa, shekara 2 haka jime na take ta rushe. Me yasa? Wani ce shi dole sai ya zama shine shugaba, wani ce shine sakatare, shine musamman financial secretary da treasurer ko? Ina fatan fahimta. So Allah kyauta. Wato wannan abin yana ga cin abin da ke ci mana tuwa ƙwarya. Yanzu ko ƙasar nan abin da muke fama da shi yanzu, muka ce ana ta kuka arewa kaza, arewa kaza, idan aka ce a zo a gyara, irin matsalolin za su faru kenan. Da an ga za a ci nasara, wasu na nan manyan kuraye munafukai su zo su zungurwa na kai kaza, sun san abin da wani ya zo to zai rusa zaman gaba ɗaya. To Allah mana maganin su, Allah karewa mu da kururuwa ta Iblis. Sai yake cewa, ya ce ya ibada, fasaraka Iblisu la'anatullah alaihi ibadallah ukhra kun fajtaladat ukhra hiya wa ukhra, ko suka yaki juna na farkon da na ƙarshen. Fa basura a Huzaifatu fa idza huwa bi abi, sai Huzaifa ya duba sai gano mahaifinsa al-Yaman, Huzaifa dan Yaman kenan. Fa qala, sai ce ai ibadallah, ya ku bayin Allah, abi, abi, babana ne, babana ne. Wato Huzaifan ya taho ne, malamai suka ce an da shi da wanda tija annabi aje sojan mata da yara ne, amma sai suka yi shawara su suna son shahadar nan su ma fa, kawai suka taho cikin yaƙi. To ba a san shi sosai ba, shi Huzaifa ya ga baban shi ya gane shi, kuma yana babana ne, ina musulmi ba su gane shi ba, kawai suka rabke shi kawai shikenan mana. Yana baba baba, a gaban shi aka sassara baban shi. Qala, sai ce, qala ashar ce, fa wallahi ma hatta jazu hatta qatalu, wallahi ba su kame ba da kai mai hari har sai suka kashe shi. Fa qala Huzaifatu, sai Huzaifa yake cewa ya gafirullahu lakum, Allah ya yafe muku, Allah ya yafe muku. Qala Urwa, Urwa ke cewa wallahi ma zala fi Huzaifatu baqiyatu khairin, ya ce na rantsa da Allah, wato saura da tasiri na alkhairi bai gushe ba tare da Huzaifa hatta lahiqa billahi, har sai da Allah madaukakin sarki. Sakamakon wannan haƙuri da juriya dai, sai Allah ya bayyana da wasu ɗabi'u na alkhairi na haƙuri da juriya tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi, Huzaifa, tun da wannan abin ya faru, ni zan biya diyyan mahaifinka. Kun fahimta? Sai annabi sai ya ce a na ba da sadakar diyyar ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Annabi ya ji daɗin abin da Huzaifa yi, sannan kuma mashi mene? Ya mashi fatan alkhairi. Allah shi samu dace. To wannan abin da ya faru Huzaifa kenan, ce fa sai Bukhari ce basurtu, da ya ce basurtu ɗin nan da kace fa basura Huzaifatu ko, to ma'ana basurtu shine alimtu. In ka ce basurtu kana nufin alimtu, ka sani, ka fahimta, shine basurtu. Minal basira, kalmar fi'ilin daga kalmar basira ne, ba daga kalmar basaru ba. Basira kuma shine ko a ce wani baya da basira, an me ake nufi kenan? Eh, baya da ilimi, baya da hankali, bai da kaza kaza kenan. Basira daga basura, daga basira ne, wato abin da yake na hankali internet. Sai ce mimmal basir fil amri, mutum ya zama ya san abu. Wa absartu, akan ce kuma absartu min basaril aini, na gani da ido. Sai ce wa yuqalu, kuma akan ce dai basurtu wa absartu, cewa da kalmar basurtu da absartu wahidun, abu guda ɗaya ne. To ko dai ba zama abu guda ɗaya ba, suna iya wakiltar juna. Wanne ne a ci ya zo a cikin wannan hadisi din? Na basurtu bi ma'ana alimtu, aw basurtu bi basaril aini? Basarul aini ko? Yawa, shine gashi ta zo basurtu din, amma kuma ake nufi? Ya hango shi da idanunsa.
Allah samu dace. Yanzu wani yana mana Huzaifa ya je yaƙin nan kamar yadda a da suka fita cikin wannan hadisi din. Akwai Huzaifa da Aisha, Allah ƙara mata yadda ko, da kuma ɗansa da baban shi kuma mene Yaman ɗin. To malam ke ce babu qaulillahi ta'ala ko, babun zai bayanin faɗin Allah maɗaukacin sarki, innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, lalle waɗanda suka juya cikin ranar da jama'a guda biyu suka haɗu, musulmai da kafirai, waɗanda suka juya suka runtuma ɗin nan, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu, shaytan ne ya zamar da su sakamakon wani abu suka aikata na zunubi. Amma walaqad afallahu anhu, Allah ya yafe musu. Inna Allaha gafurun halimun, Allah mai gafara ne mai kuma jimuri ne akan halayen mu. Allah mun gode da ka zama halim akan mu. Mai ta laifi kuma ai ta haƙuri da mu, a ta ba mu abinci, a ba mu iska, a ba mu lafiya. Allah mun gode. Allah ka azurta mu da biyayya gare ka, ka kange mu daga saba maka. Wannan su ne nau'in jama'ar da muka faɗa wanne dama na ce mutane sun kasu gida uku a wajen ko waɗanda suka rantuma suka tafi Madina su ne da wannan siffa ɗin. Innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam, su ne wanda suka juya suka tafi har sun kusa Madina, sannan kuma damuwa ta zo masu, sannan suka yi kwana. Inna mastazallahum shaytan, shaytan ne ya zamar da su bi ba'd ma kasabu, saboda abu suka aikata. Wa laqad afallahu anhu, Allah kuma ya fi masu. Inna Allah ghafurur rahim. Malaki qala haddathana Abdan qala akhbarana Abu Hamza an Uthman bin Mawhab qala jaa rajulun hajja al-baita فرأى قوما جلوسا فقال: من هؤلاء القعود؟ قالوا: هؤلاء قريش. قال: من الشيخ؟ قالوا: ابن عمر. فأتاه فقال: إني سائلك عن شيء أتحدثني؟ قال: أنشدك بحرمة هذا البيت، أتعلم أن عثمان بن عفان فر يوم أحد؟ قال: نعم. قال: فتعلمه تغيب عن بدر فلم يشهدها؟ قال: نعم. قال: فتعلم أنه تخلف عن بيعة الرضوان فلم يشهدها؟ قال: نعم. قال: فكبر. قال ابن عمر: تعال لأخبرك ولأبين لك عما سألتني عنه. أما فراره يوم أحد فأشهد أن الله عفا عنه، وأما تغيبه عن بدر فإنه كان تحته بنت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وكان مريضة، فقال له النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن لك أجر رجل ممن شهد بدرا وسهمه. وأما تغيبه عن بيعة الرضوان فإنه لو كان أحد أعز ببطن مكة من عثمان بن عفان لبعثه مكانه، فبعث عثمان، وكان بيعة الرضوان بعدما ذهب عثمان إلى مكة. فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بيده اليمنى: هذه يد عثمان، فضرب بها على يده فقال: هذه لعثمان، اذهب بهذا الآن معك. Wannan hadisi malaci ya samu daga Abdan, daga Abu Hamza, daga Uthman bin Mawhab, ya ce ja'a rajulun hajjal baita, wani mutum ya zo aikin hajji, fara'a qauman julusan, sai ga wasu mutane a zazzaune. Faqala, sai ce: man haula alqu'ud, su waye wa'yancan a zazzamne? Qalu, suka ce: haula Quraish, Quraishawa kenan. Qala, sai ce: man shaykh? To na ga wanda tijo hankalin su ya taru akan shi, ina fatan fahimta, waye wannan dattijan? Qalu, suka ce: Ibn Umar. Kai baka san shi ba, Ibn Umar kenan, eh, Abdullah dan Umar kenan, manyan sahabbai lokacin su ne manya, kuma jiya kuma su ne ƙananan sigarus sahaba. Haka rayuwar take. Kuma yanzu ga matasa nan dan shekara 22, 23 da biyar ba furfura, watan ku ne za ku zama manyan malamai, ku ne manyan shugabanni, ku ne kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Idan an yi abin da ya dace shikenan, idan kuma kin abin da ya dace a samu wasu ruɗaɗɗun mutane su ne shugabannin mutane nan gaba. Ina fatan fahimta. Kuma ita rayuwa tana da sirri, don da ya gudun ya dage abu sai Allah ya taimake shi a cikin rayuwa. Yawwa, kai kwari wasu masu suna cewa duk kaga dattijan banza to yaron banza aka yi.
Yaron banza aka yi shi daga dattijan banza, tsohon banza aka yi za a ce kenan ko? Idan ka tsoho dattijan kirki na gari, to ba yaron banza ba ne tun farko. Ina fatan fahimta. Ka je tasha ka gani wanda ake babawo yana da sigari yana faka dan tun yana kuruce shi da ba sai yana karan mota sigari yake sha, babawo ne kuma tun yana a ne samu babawo tun yana dan ƙarami. Ina fatan fahimta. In ka ga wani hakinci ya haɗe kafa, ya ɗaura wani, ya aje biro a kafa, yana mazurai, ya zama alƙali ko ya zama wane ne, Bilal ya ci dare, ya ci wahala ne, sai dai wani aiki tukuna, yau shine zama wannan abin. In ka ga wani shine kwamishina ko kuma shine minista, ba fa banza ba. Da haka ku tashi ku kanku, ku yi rayuwarku da gaske. Kakka tsaya cikin wawaye masu ɓata lokacinsu, masu sharɓagiya, marasa sanin manufa a cikin rayuwa. Wala ka tashi kai daga da ya kamata. Kuma kamar da mun sha faɗa shine al'ummar nan, musamman ku ɗaliban ilimi, tana buƙatar ku, kamar da Ibn Qayyim ke faɗa cewa buƙatar da ake mutane wajen karatu da karantar da ilimi yafi buƙatar da ake na likitoci da alhazan birni. To idan kuma ku za ku yi da kyau ba, kuna nan ba ku san yaya za ta kasance da ku ƙarshe ba, ya za ta kasance da yayanku kuma nan gaba. Musamman yadda ake shiga shubha a wannan zamani din, shubohi kala kala turowa. Da haka ku tashi ku yi da gaske. Abdullahi ɗan Abbas haka yake cewa ga abokin shi, ku zo mu je mu karatu wajen manyan sahabbai. Sai abokin ya ce da shi, mene mu asuwa ga su Abubakar, su Abu Musa, su Abu Darda, kawai mu je kawai kasuwa, mu je mu koyi aiki kawai shikenan. Shi abokin sai ya ki. Abdullahi ɗan Abbas ya ringa zuwa makarantar. Sai ya je ƙofar gidan sahabi yana sa koyi hadisi, sai sahabin ya zama yana bacci. Sai ya fito sai ga ƙura duk ta fi da Abdullahi ɗan Abbas, sai ce bisa baka aika bai? Ce a'a, an ce mu girmama malamai. Sai ce to kuma an ce mu girma ahlul baiti, me ka zo? Sai ce hadisi ne an ce kana shi. Sai ya zaunar da shi karanta mai hadisin. Sai da wannan abokin nashi zo na ce oh, duk inda Abdullahi Abbas ya zauna sai mutane sai ya me shi kawai suna nema algafa ta malam mai kaza, ya ba su hadisi, ya kawo baiti na jahiliya, ya kawo, yana ta zuba karatu. Sai ga lena kallon shi, ce ka ce mu zo mu yi wajen na abin nan, ina ganin ba za ka zo ba, ga kuma ranar ta zo. Ina fatan fahimta. So duk wanda gan su zama ba san sa zama a lokacin ba, kai dai kai Allah dai ka samu dace. To shikenan sai ce Ibnu Umar, ai Ibnu Umar kenan. Fa atahu fa qala, sai zo wajen Abdullahi Umar sai ce inni sa'iluka an shay'in, ni zan tambaye ka. An ce daga Basara ko daga Misra wani mutum yake. Sai ce zan tambaye ka wani abu, atuhaddithuni, zaka gaya mun, zaka bani hadisi, zaka bani bayani akai? Qala, sai ce an shirka bi hurmati hadha albayt, ina gama ka da alfarman wannan ɗaki din. Ata'lamu anna Uthman bin Affan farra yawm Uhud? Shin tsakaninka da Allah ka san cewa Sayyidina Usman ranar yaƙin Uhud ya gudu? Ma'ana daga cikin wanda suka kama hanya suka yi Madina kenan. Ka san da haka? Faqala, sai Abla ɗin ke cewa na'am, haka ne. Da haka ita gaskiya gaskiya ce, ba a mata kwana da kwana. Ya dai gudu din ko? To ya gudun haka ne. Qala fa ta'lamu afa ta'lamu tagayyaba an Badar? Ka san cewa baya nan aka yaƙin Badar, bai samu halartar yaƙin Badar ba? Falam yashhada, bi halarce ta ba? Qala, sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Qala fa ta'lam annahu takhallafa an bai'at Ridwan? Kana san cewa baya nan, shine takhallafa, baya nan aka yi mubai'a ta bai'at Ridwan, wanda Allah ke cewa laqad radiyallahu anil mu'minin ɗin nan. To ka san baya nan aka yi? Falam yashhada, ita ma bai samu halartar ta ba? Qala na'am, sai ce eh. Qala fa kabbara, kawai sai wani ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya kama hanya zugu zugu. Annabi ya ce a dawo dawo tukuna. Ina ba tan fahimta ko ba ka wato shi arga an gama mai karatu kawai shi kenan. Wato yana da wata aƙida, ya jo daga garin su, yana so ta ya samu tabbaci, yana ya zauna a aƙidar ne ya koko ya fita koko, to yana son tabbaci. Kawai da ya zo mata yin tambaya me abun ke shi, sai jero tambayoyin da su bashi amsar da yake so. Ana faɗa shine sai yin zai tafi kawai yana kabbara. Shine irin ƴan shan da Ibn Taymiyyah faɗa cikin Wasitiyya, waɗanda suke fifita Aliyu akan Usman. Ina fatan fahimta. Kaga irin waɗannan, wannan fifita Aliyu akan Usman tare da yadda da falala Abubakar da Umar akan sauran dukkan sahabbai, Wannan ba Shi'a ba ne, amma akan ce da shi shi'anci a yare na da. A yare na ilimi ma zaka in an zo ana kanta zaka fahimci abin nan din. Ai kaga shi wannan mutum bai inkarin duk falalolin ashabu Badar ba, bai inkarin ashabu bai'atu Ridwan ba, kaga bai inkarin wayannan abubuwan ba. Amma dan Shi'a fa, irin wanda muke da su a Najeriya, su ba su yarda da wani mutanen Badar ba, ba su yarda da wani bai'atu Ridwan ba, da Ali kawai suka sani. Ina fatan fahimta. To amma shi wannan yana ganin to ga Usman ga Aliyu, ya kamata mene? Aliyu ya zama shine khalifa ba Usman ba. Daga cikin dalilin shine ai Usman bai haje ba, Aliyu ya je Badar, Usman bai bai'atul Ridwan, Aliyu kuma bai gudu ba. Dan na manta ban ga muku a cikin daga cikin wanda suka tabbata a gaban manzon Allah ba su gudu ba har da wane? Aliyu dan Abi Talib, shi ma bai gudu ba ranar Badar. Ga Abubakar, ga Umar, ga wai su suna nan ba su gudu ba da su wayan abubuwa din. To yanzu tunda Usman ya gudu shikenan kaza, shine lissa ya hada wannan bayanai zai tafi. Da kuma an bar shi ya tafi sai ce ha ai Ibn Umar shi ma wallahi muna tare, dan mazhaban mu ne. Qala shine ake cewa ta'khirul bayan an waqtil haja la yajuzu. Fa qala Ibn Umar, sai Abdullah Umar ce da shi ta'ala la ukhbiruka, to zo in baka labarin abin da kace tambaya ɗin nan. Ai ba tafiya zaka yi kana kabara bawan Allah. Amma sa'altani, in baka labarin abin da ka tambaye ni. Amma firaruhu yawma Uhud, ya ce gudun da Usman ya yi ranar yaƙin Uhud, tabbas ya gudu din, ba kuma shi kadai ba. Fa ashhadu anna Allah afa'anu, ina shaidawa, ina maka rantsuwa Allah ya yafe mashi. To me na dawo da magana kuma? In dai ka yi Qur'ani ka san wannan karatun. Walaqad afa anhu, Allah ya yafe musu. Yana ga cewa da Allah ya yafe ko kuma zai cire shi a ciki. Wa amma taghaibu an Badar, abin da yasa ko bai je yaƙin Badar ba, fa innahu kana tatawu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine ƙarƙashin shi yana auren yar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana marida, ta kasance ba ta da lafiya sanda aka ta yaki din. Fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce da shi inna laka ajr rajulin mimman shahida Badar wa samahu, kana da ladan waɗanda suka mutumin da ya halarci yaƙin Badar, kuma kana da rabon da za a samu na ganima. Wato Usman yana damuwarsa na rashin halarta yaƙin Badar. Annabi kwantar da hankali, a ci gaba da jin wannan yarinya, amma ladan da za a samu da ganimar da aka samu duk kana ciki. Ina fatan fahimta. To sai ya ce wa amma ta gaibuhu an bai'at Ridwan, wato wannan kasancewar shi bai halarci bai'at Ridwan ba, fa innahu law kana ahadu a'azza bi batni Makkah min Uthman bin Affan, ya ce da a ce a garin Makka akwai mutumin da ya fi Usman bin Affan girma, a azu ya fi shi izza, ya fi shi ganin girma, wato annabi aka da wato kila wanda suna ganin girman shi sosai. To da a ce akwai wanda da ya fi shi girma a idan Qurayshawa a lokacin, la ba'athahu makan, da shi manzon Allah zai aika. Ina fatan kuma ci wani abun. Sai ce fa ba'atha Uthman, amma sai annabi aiki Uthman, wa kana bai'atu Ridwan ba'da ma dhahab Uthman. Ko ita mubai'a da aka yi bayan Usman baya nan ne. Hasali ma labarin kisan Usman ya jawo mene mubai'a din. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, to wata falla kuma sai annabi ya ce yadi, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam biyadihi al-yumna, sai manzon Allah yayi haka, sukan ce qala ai fa'ala, manzon Allah sai haka da hannun shi na dama ya ce hadhihi yadu Uthmana, wannan shine hannun Uthman, ya dora. Sannan kowa zai fara mubaya, ana ta sawa, ana ta sawa. Yanzu wannan mece shi kenan? To in banda ma bata, yanzu wannan ba ma daraja ce ga Usman din ba tukuna. To bai ma fi shi Usman ya sa hannun nashi ba, ko ba haka ba? To amma shi wani batacce ba, shi fa duk inda aka riƙe kamar kuda ne fa. Ka san kuda malam bici, in ka ci gayu da fararen kaya kana ƙanshin turare, ka zo ce ka wallahi ya haɗu, sai baka ba kuskure baka sani ba ka tako kashi haka ko na kaza ne ma, kuda na zuwa me zai yi? Sai ya je can inda kashin kazan da baka san da shi ba, sai ya ta magana, ce ku zo nan ga inda matsalar take nan. Ina fatan fahimta. Wai duk wacce kai da kai bai ba shine wasu ba sa iya ganin alkhairi a rayuwarsu, ba sa iya ganin shi kwata kwata. Duk yanda aka yi su sai ya juya zama musu sharri. Ina fatan fahimta. Shine annabi ya ce to wannan hannun na Usman ne. Fa daraba biha ala yadihi, sai annabi ya buga hannunsa Akan hannunsa. Fa qala, ce hadihi li Usman, wannan na Usman ne. Izhab bi hadha al'ana maka. Abdullahi Umar ce to kaji wannan karatun, ce to je ka da abin zaka kwanta kuma ya rage naka. Ko ba haka ba? To ban ji ya ƙara kabbara ba ne. Allah ya samu zashi, za mu ja burki na sai Allah kai mu mako na gaba. Abin da muka yi da Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.